Da me za ya zo ba. Saƙon gobe, saƙon gobe, saƙon gobe, saƙo ne, saƙon gobe, saƙo, saƙo.
Hausar mu a wannan littafi mai suna Saƙon Gobe, abinda yake faruwa yanzu a cikin janibin wannan labari. A lokacin da suka yi fira da wannan ƙawa tata, lalle ta ga kamar mai suna Zina hankalinta ya tashi. Ta yi ƙoƙarin tabbatar mata da wasu batutuwa na banza ne, ta kama jikinta kawai. Kwana tashi dai aka ce kwana nesa, ana ci gaba da lamari na yau da gobe. Wannan uwa tata mai suna Goggo tana nan tana ci gaba da rayuwarta a cikin ƙoshin lafiya. Alhaji Babaye mahaukaci a ranar ya zo, bayan ya gaisa da ita ya kira ta da mama, ta ji daɗi. Ya ce yau a gidanmu zaki. Sai take cewa ai Yahaya ya gaya min kuma umma ta yarda, ba don ta yarda ba ba zan je ko ina ba. A lokacin nan shikenan ta shiga a cikin motarsa, ya rufe ƙofa ya ce mama, ai ke yar lele ce a yanzu. Ina mai gaya miki cewa da ni da Yahaya ina ganin sai an ga mai ƙwace ki. Sai take cewa ai ba zan rabu da umma ba. Ka san menene tasirin abin? Kowane lokaci muke zama da umma zaka ji ta ce Allah ya ce, annabi ya faɗa, kuma tana yawan karanta littafin Allah kowane lokaci. Ina jin daɗi a lokacin da nake jin tana karatun Alƙur'ani. Ni ban yi karatu ba, tunda ban yi ba me ya kamata yi in ji malam? Ko dai ka dinga zuwa wurin wa'azi, ko ka dinga zama tare da malamai, ko kuma ka dinga tambayar su. Wannan shine magana mai gaskiya. A lokacin nan yayi dariya ya ce haka ne, kin san da mama tana nan tana jiran ki cewa da uwata? Ta ce to ai sai na gani da ni da ita wace ce kake ƙauna? Sai ce ke ai ke abin alfahari ce a yanzu saboda uwa ce ta gari. Duk uwar da take son ɗan da ba ɗanta ba ai ka ɗauke ta uwa. Ta ce kai dai bari, ai na so a ce ina da ‘ya ko ɗa wanda yake yin kamar ku, amma sai dai ban samu haka ba. ‘Yata da na haifa ta wandare min kuma ta kama wata hanya wadda ni kaina ban ji daɗi ba. Amma muna nan dai muna ta addu'a kullum Allah ya shirya. A lokacin nan ya ce haka ne mama, ya aka iya rayuwar nan ta yanzu idan ka ji wani labari sai ka ce ƙarya ne, amma in abin ya faru gare ka sannan za ka ganewa. A lokacin da ya zo a gida ya fif fif aka buɗe ƙofa, ya shigo da mota da sai a cikin gida. Yana saukowa sai yake kiran mamarsa, hajiya, hajiya. Ta amsa na'am. Ya kake ta kwala mai ihu anan ka kawo uwar taka? I ƙwarai kuwa. A lokacin da zai buɗe mata ƙofar mota ta fito. Mama Goggo fito. A lokacin da ta fito suka kama juna, suka rungumi juna, suka shiga cikin gida tare da uwar shi mai suna Babaye mahaukaci. A lokacin da suka zauna a cikin salon sai ce kowane lokaci ya zo zumuɗin zancen ki yake, ni kaina ina son ganin ki, ba kasai nake samun fita ba saboda mutane suna bisa gare mu. Dole ne mu tsaya saboda duk wanda Allah ya ba wani abu to wani wakilci ne Allah ya basa, ya kamata ya kula kar ya yi wasa. Dan kowane ɗan adam da kika gani a doron duniya to wakilin Allah ne, amma ya yi wakilcin Allah amma kuma ya yi na shaitan. Amma dai ya sani Allah ya aje shi ne a doron duniya a matsayin wakilin shi Allah, shi ɗan adam. A'a, kar ku bar malamai da wannan fa su kaɗai. Ku kanka, kai, ke, ku, kowane wakilin Allah ne. In ka yi wakilcin Allah oho, in ma ba kai ba kai ka sani. Wannan ya sanya a lokacin da take faɗar haka ta ce Allah sarki, irin wannan maganganu masu daɗi in ba a wurinku ba ina ake samun su? Yaushe rabon amarya da an yare, in ji ita wannan dattijuwa mai suna Gwaggo. Zamna a yau mun shirya liyafa, akwai 'ya'yana dukkanmu tare za mu ci abinci tare da sauran ma'aikatan da suke tattare da su. A lokacin nan shikenan yanzu can zuwa wani lokaci aka fara fiddo abinci kala-kala, aka fara ajiye akan tebururruka a cikin filin gida. Akwai gasasshen rago guda biyu, sannan akwai irin soye irin na zabi da kaji da dai sauran abinci iri-iri da kayan sha irin na jin daɗi. Sannan ‘ya'yanta ita matar mahaifiyan Babaye mahaukaci, akwai ƙanansa wanda aka ce masa Alhaji Abbas, da waɗannan guda bakwai da suke aiki tare da su waɗanda sun lumka a yanzu, sannan da matattakinsu dukkansu suka zo a nan. Matarwa matar Babaye mahaukaci ita ce ta zo ta ɗauki wuƙa sai ta kama hannun Goggo ta ce mama, sai ta ce na'am. A lokacin da ta kalli matar Babaye Idanun ta fari fas. A lokacin nan sai take cewa, ke ko mutum ce? Sai ta yi dariya ta ce, mama, me kike faɗa haka ne? Sai take cewa, haka ne, Allah mai yin halitta, kin birge ni sosai. Sai take cewa, duk wanda kika gani nan yau mama, a zaman ki yake, birgewar ki ce ta sa duk muke a wannan wuri, zo ki yanka nama. A lokacin da ta sa hannunta da nata take yankawa nama, wasu ruwa na fitowa, in ya gasu, in yana da lafiya kuma da daɗi ya tatsu. A lokacin nan ta ciro, sai ta sanya ma gwaggo a baki. A lokacin da ta fara ci, idanunta ya kaɗo da hawaye, sai take cewa, ya Allah, ka shirya min da ‘yata mai suna Nana. Me zai hana a ce wata rana na ce take mana haka? A lokacin nan sai suka ce, amin ya rabbi, Allah ya karɓi wannan addu'a da kika yi. A lokacin nan sai aka ci gaba da cin abinci, aka zamna. Bayan an ƙare cin abinci, a lokacin nan shikenan, yanzu sai aka shiga hira, hira kuma irin mai daɗi, hira irin ta tausayi da jin ƙai. A cikin wannan magana ma mu an bar gwaggo a wajen mahaifiyarsu Babaye Mahaukaci. A ran nan a nan ta kwana. Yaya da shi da matarsa mai suna Umma suka yi kewarta na ini guda da dare guda. Sai yake cewa, kin gani da babu mamanan san bana jin daɗi. Take cewa, ai baka kai ni ba mai gida, kaga wannan tsohuwa a ranar da ta rabu da mu, ai akwai mamaki. Sai ce, me zai sa ta rabu da mu? Babu abin da zai sa ta rabu da mu, za ta zauna tare da mu insha Allah. Zan yi iya ƙoƙari na, zan yi ruwa in yi tsaki. Sai take cewa, mai gida kenan, kana son ƙarfafa abin da ba naka ba. Sai ce, na san abin da kike so in faɗa, kike ki faɗa. Ta ce, ka san me, a ranar da ‘yan uwanta. Sai ya ce, haka ne, mutum ɗaya ne zai iya raba mu da ita, ita ce ‘yarta. A lokacin nan ta ce, wannan gaskiya ne. A lokacin nan shi kenan da suka yi wannan magana, sai ya ce, to daddanna ni nan, danna min jikina. Sai ta ce shi kenan. Ta ci gaba danna masa jikinsa, sai ya yi bacci. Yanzu a wannan littafi ma mu abin da yake faruwa shine, wannan mata wadda aka ce mata sunanta James Baby, Allah sarki, James Baby ta zo gidanta, ta iske mijinta yana ƙiɗingishe saboda bai iya zama daidai da ƙugunsa ko da ɓiraɓiransa, sai ya karkace saboda wannan kariyar da ya samu ga ƙugu, abin a karkace yake, babu kuɗin gyara, sai dai haka dai ne yake ta rayuwarsa a cikin wannan gida. A lokacin da ta zo, ta zo da abin da ta samu a kan bara, 'yan kuɗi, a lokacin nan har da abinci. Ta shigo a lokacin nan shikenan, ta ja 'yan motarta ta guraguru don shirya masa abinci kai tsaye. A lokacin nan shikenan ya kalle ta, ta kalle sa. Kowanne daga cikinsu uban rishin gaskiya ne, sannan kuma ya aikata laifi mai girma a wurin Allah. A zamanin nan sai yake cewa, na tausaya miki matata. Sai take cewa, kai za ka tausaya min ko ni zan tausaya maka? Babu abin da ya tsoratar da ni face inda nake ganin ka kwanci baka iya yin komai. Hassan mai Lipton ya kawo Lipton, Haruna sannu da ƙoƙari, muna gaishe ka. A cikin wannan shiri na Kafar Kama Gida, a zamanin nan sai yake cewa, wallahi abin da na aikata inda na sani nake yi a yanzu, sai dai shi dokin inda baya suka. Ban sani ba me ya tunzura ni a cikin wannan al'amari. Sai take cewa, naka kake faɗa ko nawa? Ai naka mai sauƙi ne, kai mijina ne, amma me yasa ni matarka ni ci amanarka? Allahu akbar. A lokacin nan sai ta fara kuka, haka zalika shi ma yana kuka. Yau ga ɗanmu san baya son ganinmu, gashi nan wurin mamarki. Ki diba, har ɗanmu ya san abin da muka yi. Wannan ba ƙaramin illa ba ce a cikin tsarin rayuwarmu. Tun muna ƙanana Allah ya wanke masa zuciyarsa, ya sa masa gani da ji bisa irin laifukan da muke yi, har ƙiyayya ta shiga tashi ta shiga tamu a cikin zuciyarsa. Babu abin da za mu iya yi a yanzu face tuban mu Allah. Amma a yaushe ne ya kamata mu tuba? Ya kamata a ce mun tuban mu muna cikin lafiyarmu da ƙarfinmu. Amma duk da haka babu abin da zan iya cewa sai dai in ce Allah na tuba. Faɗar wannan magana, matarsa hawaye yana zuba mata, zuba mata sosai a idanunta. Ta ce, kai cuna ne mai suna Zina, sunana mai suna Jamila, amma yanzu gani da suna Zina, sinan da babu wanda ya iya cire sa sai dai gobe lafira a gaban Allah. Lalle fa kafafuna ba za su taɓa komowa ba, Kuma na rasa su har abada. Wannan wani irin kuskure ne, kuma wani irin daɗin duniya ne, wani irin ela ce ko ittila'i ya ɗauke ni na aikata wannan? Ya ku ‘yan uwana mata, tana faɗa ne kamar suna gabanta lokacin da take faɗa a cikin ɗakinta, bayan babu kowa sai mijinta sai Allah Rabbu Izzati, sai take cewa, ya ku ‘yan uwana mata, ina roƙon arziki a gare ku, ku kiyaye kuskure irin nawa, saboda nawa ba ya da kyawu, ga inda ne ya kai ni. A lokacin nan sai mijinta ya zo, shi kenan ya dafa 'yar motarta, ya tashi ya yi tsaye a zuwawunsa inda yake kallonta tana kuka, tana magana. A zamanin yake cewa dukkan mu maciya amana ne da ni da ke, da haka kowannenmu ya yi ƙoƙarin gafarta ma wani. A cikin wannan magana ma usara na wannan littafi mai suna Saƙon Gobe, yanzu ana nan cikin wannan takaddama ta mai suna Zina. Shikenan, darakta da ya kira ta sun zauna, sai ce mata, Zina, tun da yanzu kin hana kira ki da suna Nana. Ta ce eh. Kin san da lokacin da aka kawo ki aiki nan ba bakin an ɗauko ki ne ta hanyar ƙa'ida ba? Gwamna ne ko ɗansa su ne suka ba da umarni a ɗauke ki a nan. Amma yanzu kin ga ba gwamna, kun ba ɗan gwamna. Ki tsaya ki aikinki da gaskiya, duk da ki rewaye kin zo, ni ba zan iya kore ki ba don ban gadi baƙin ciki ba. Amma a zamanin da za a yi haka, inda ban yi ba, da komai zai iya faruwa a gare ni, shi ma laifi ne. Sai yake cewa, ina mai gargaɗinki da ki bi hanya madaidaiciya a tsarin rayuwarki in kina so ki gama da duniya lafiya. Wallahi, yarda da ni da amincewa da kawo ki ba kan ƙa'ida ba, ya sa na yi ladama a cikin zuciyata, baki sani ba ne. Saboda a wata rana ina tahe sai ni zo daidai a wani wuri ana wa'azi, wani malam na magana. Maganganun da ya yi sun sa ni kuka ina cikin motata. Maganganun da ya yi sun girgiza ni, maganganun da ya yi sun tsoratar da ni. Lalle ya faɗi hujja akan Alƙur'ani, musamman lokacin da ake karanta littafin Allah. Ya Allah, wai ina ne za mu da rayuwarmu, in ji darakta yake faɗa ma mai suna Zina. Zina, ke matashiya ce, yarinya kyakkyawa wadda take wutarta da zamaninta a yanzu, amma ki hankali. Akwai wata magana da malam ya faɗa yake cewa duk wani ɗan adam a duniya sai dai duniya ta ci shi, shi ba zai ci ta ba, ko da ya ci ba zai ci ko da abin da ake ce masa misƙalin zarratin a cikin duniya ba. Kin san menene haka? Abin da bai kai ɗan ƙasa girma ba. Faɗin duniya yawa gare sa. Duk wanda ki gani duniya take kai shi ga bango ta jibge shi, duk wanda ki gani duniya ce take haɗe shi. Zina, ina ji miki tsoro ga abin da zai biyo baya, saboda abin da yasa nake miki wannan huɗuba, an tada ni daga wannan ma'aikata. A lokacin nan ta ce, na ji darakta, ni darakta yanzu ba ta kamaci gabana ba. Sai ce, to, ina tare da wata matsala. Sai ce, to, ɗaya kenan. Ni ce ɗai mafarin ƙida. Gidana an saida shi, kuma yanzu haka muna kan shari'a. Ya ce, to, Allah dai ya gyara. A lokacin ya ce, tashi tafi. Ta tashi ta fita. Yanzu da ta fita da marece sai ta je ofishin mai shari'a inda suka sake haɗuwa. Sai yake cewa, takardu wanda kika kawo kwanan baya, tun da kika kawo muka ce miki ba na ƙwarai ba ne, na banza ne. Kin yi karatu, kin san abin da ake ce masa photocopy ko? Ta ce, eh. To wannan ba na gaskiya ba ne, ga original. Ya aka yi wannan da original, ke kuma da photocopy? A ƙarshe Zina, ga shawara in ji mai shari'a. Shawara ce in kin yadda, in baki yadda ba, abin zai kai ki matakin zuwa gidan yari. Saboda kin yi sayi gida da takardun ƙarya. Wannan fa sai ta tsorata. Sai yake cewa, abu ɗai ne mafi inganci a gare ki. Ki sallami gidan nan ki bar shi ga masu shi. In ko kina so, shari'a saɓanin hankali ce. Kina da dama da za ki iya ɗaukakawa ki je gaba. Amma ina mai gargaɗinki, Idan duk inda kika je a wannan doron duniya a yanzu, in dai bisa wanga takarda ne, to sunanki 'yar gidan yari. A lokacin nan shikenan sai ke cewa ki je ki dubi kanki, an ba ku sati ɗaya. Yanzu a lokacin da ta fito daga nan shikenan hawaye ɓallo mata idanunta, inda ta zo a wurin 'yar motarta ta kunna tana cuyi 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 cuyi, motar ta ƙi tashi, cuyi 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 cuyi, da ƙyar motar ta samu ta tashi. Yanzu ita ma motar tana so ta fara samun matsala kenan ko? Sai ta duba motar ta tana bisa jan wuta. A can baya kowane lokaci motar ta cike take da mai dam, kuma ta kunna gidan sanyi ko AC, amma a yanzu sai dai a hankali. Ruwa sun ƙare ma ɗan kada a gashi a hili. Wannan shine abin da yake faruwa ga mai suna Zina. Yanzu Zina shikenan, duk abin da yake faruwa ga Zina, Zina bata tashi daga bacci ba, har yanzu tana barci. Kana gane abin da nake faɗi, malami? A lokacin nan shikenan yanzu ta fita ta tafi. Yanzu in ta kama ga kafa sai a sullube mata, in ta kama nan sai a sullube mata, duk inda ta je sai a ce mata ba ni cikin wannan harka. Duk samarukan da suka yi amfani da Zina, suka yi soyayya da ita, waɗanda take ji da su, waɗanda suke iya sawar a yi. Kana gani mutum ba mai iko ba ne fa, amma sai ya sa a yi maka illa. Kai jama'a, amma ni dai ina jin tsoro. A ranar da aka je lahira, ka sa an yi mawana kaza, ka sa an yi mawance kaza, ka sa an yi kaza, a ran nan to kai menene za a yi maka? Dan Allah, ni ce dan Allah, mu ji tsoron Allah. Kar ka zama kai ne silar sawar a yi mawana kaza akan ƙarya, ko akan kana da ƙarfi, ko kana da damar faɗa a ji. Don Allah kai kai amfani da wannan dama. Masu sauraronmu, duk wani mai faɗa a ji a duniya babu irin na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah yake cewa bari a shafe maka su, ya ce haba Allah, ka bar su mana, ba su san ni ko wane ne ba. Allahu akbar. Hasbunallahi wa ni'mal wakil. Masu sauraronmu, ku ji imani, ku ji tausayi, ku ji jin kai, ku ji so. Ya ce Allah su ba su san ni wane ne ba. To kai shikenan dole sai ka sa an san ka ta wata illa, ni zan sa ai mawa ne kaza. Haba, haba, dan Allah ka kyautata ma rayuwarka. Ni ina ji ma kaina tausayi, in kai baka gane ina tausaya maka ba, ranar da muka zo a wurin Allah, shin wannan abin menene tasirin shi gare mu? Ka sauƙaƙe baranka. Baka ji ba? Baka ji ba masu iya magana suka ce ka bar ma kabarinka, ai ka bar ma kabarinka abin da suke faɗa a cikin wannan labari shine yanzu a wannan littafi duk waɗanda da ta yi biya ta rasa komai, yanzu shikenan sai ta tuna da magana da ɗan mai kuɗi ya yi mata. Shikenan sai ta neme sa a waya, shikan tana samun shi, shikenan ta tafi aurensa. A lokacin da suka gaisa ya ce mata, Zina, ta ce na'am. Kin san yau da gobe sai dai Allah. Allahu akbar. A lokacin nan sai ta ce masa, me kenan? Sai ce, na san baki san komi ba, babana shi ma yana kame ai, saboda yana da hannu dumu-dumu akan irin yadda aka yi wata badakala da shi da gwamna. Wannan ya sanya shi ma an kama shi. Wannan mahukuntan ko gwamnatin nan ba su saurara ma kowa in mai laifi ne, kamar yadda Allah ya ce a cikin littafinsa, in dai mutum mai laifi ne, to shi kenan a ɗabbaka shari'ar da ta cancanta da shi. Kuna fahimta ko? Amma kuma in an ga dama sai a yafe masa. A cikin wannan magana da ya faɗa mata ta yi shiru, sai ta ce, kamar yaya? Sai ya ce, kinga wata gobara ce ta taso, ruwa ba zai ya kashe ta ba. Sai take cewa, to yanzu ni ya zan yi kenan? Duk inda nake bugawa na buga. Ya ce, ki sallama kawai, faɗan da ya fi ƙarfinka sai ka mai dai wasa.
Mu, a nan ne za mu dakata mu ja burki. Idan Allah ta'ala ya amince muna da rai, gobe bi izinin lahi za ku ji ci gaban wannan littafi insha Allah. A nan za ni ce muku, a madadin duka abokan aiki da suka rafa mana da ni da na shirya na gaba.